Idan yau ne farkon zuwanka ga wannan channel ɗin, ka daure ka yi mana subscribing ga wannan channel ɗin mai suna AJY Media Da'awa, sannan ka danna alaman ƙararrawa. Amfanin yin haka shine duk lokacin da muka sa sabon wa'azi ko sabon video, YouTube za su baku alama gashi mun sa sabon video, kun ga sai ku kalla. Sannan ka manta ku yi mana liking idan ba ku yi liking ga wannan video ba. Sannan ku daure ku yi tura wa 'yan uwa saboda su ma su amfana da wannan ilimin da malamai suke bayarwa a wannan tashar tamu ta AJY Media Da'awa. Muna godiya. Yanzu za mu haɗa ku da shirin mu na yau insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba. A yi sauraro lafiya.
Saduwa da ku a wannan shiri na musamman wanda za mu shafe kimanin sa'a ɗaya muna tattaunawa tare da mai girma ministan ma'aikatar sadarwa da tattalin arziki na zamani, Profesa Isa Ali Pantami, wanda za mu iya cewa ba bako bane a cikin wannan zauren. Kusan lokaci bayan lokaci idan Allah ya kawo shi jihar Gombe, mukan yi ƙoƙari mu ga mun ribato shi domin ya shigo a tattauna da shi, domin mu tattauna makasudin zuwansa Gomben da ma kuma irin aikace-aikacen da yake yi a ma'aikatarsa ta sadarwa da kuma tattalin arziki na zamani, wanda a halin zamu iya cewa ita ce kusan ginshiki na tattalin arzikin ita wannan ƙasa, domin ana gab da fita daga dogaro da al'amuran al'ummai, domin dai kusan irin abubuwa da wannan ma'aikata take kawowa na ci gaba da kuma bunƙasa tattalin arziki irin na zamani. Profesa, barka da shigowa cikin wannan zauren.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barka.
Sunana Abdulkadir Ali Shehu da zan gabatar da wannan shirin, kuma wannan shirin zai zo muku ne ta kafatanin gidajen rediyo da suke nan faɗin jihar Gombe, kama daga nan gidan rediyo da talabijin na Progress Radio, da kuma gidan rediyo mallakar gwamnatin tarayya wato Jewel FM, da kuma gidan rediyo mallakar gwamnatin jihar Gombe, da kuma Vision FM, da kuma gidan rediyo na Amana FM. Wannan shine gidajen rediyon da za su zo muku kai tsaye, kuma cikin yardar Allah za ku saurari wannan shirin kai tsaye ta shafin shi Professor Dr. Isa Ali Pantami na shafin Facebook, wanda za ku kalli wannan abun kai tsaye. Prof, ga ka a jihar Gombe a wannan karan. Menene makasudin shigowarka jihar Gombe?
To, a'udhu billahi sami'il alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Ina aiki da wannan dama na isar da gaisuwa zuwa ga 'yan uwana 'yan jihar Gombe da kuma waɗanda suke zaune a wannan jiha daga kowane ɓangare na ƙasa suka zo wurin, da kuma dukkan waɗanda suke sauraron mu daga jihohi da suke makwabta, da wannan sako na iya kaiwa zuwa gare su cikin taimakon Allah. Na biyu, ina kuma aiki da wannan dama na yi jaje na wasu rashe-rashe da aka yi na waɗanda suka rasu suka koma zuwa ga Allah. Akwai manya, akwai ƙanana, akwai wasu daga cikin aminai, wasu daga cikin iyaye da makamantansu. Wasu na samu dama a jiya na zazzaga na yi ta'aziyya, wasu Allah Ta'ala bai bani ikon zuwa ba tukuna. Ina fatan in akwai yalwar lokaci zan ci gaba da zagawa gabanin Allah ya kaddara lokacin da zan koma wurin aiki. Waɗanda suka rasu muna addu'a Allah ya gafarta musu, waɗanda ba su da lafiya Allah Ta'ala ya ba su lafiya. Wannan jiha tamu ta Gombe Allah ya ƙara mata albarka, ƙasar mu ta Najeriya Allah Ta'ala ya ƙara mata albarka. Dan uwa Malam Abdulkadir, kamar yadda ka tambaya menene makasudin zuwa na, babban makasudin zuwa umarni ne na mai girma shugaban ƙasa Muhammad Buhari, GCFR, da ya umurce ni na zo jihar Gombe na yi commissioning, wato na ƙaddamar da wasu ayyuka da gwamnatin tarayya ta yi a jihar Gombe. Ya tura takarda zuwa gare ni cewa ba zai samu zuwa ba, na zo na gabatar. Daga ciki to gadan a ci ribar zuwa ɗin kuma sai na ƙara wasu ayyuka a ciki. Na farko na gabatar da umarninsa a jiya, shine na cewa a ga ƙaddamar da gidaje da aka gina, wato Federal Government Housing Program, wanda muka je muka gabatar jiya da yamma, wanda gwamna ya samu wakilcin mataimakin gwamna iya wurin, sannan mukarrabai na gwamnati da dama suna wurin, mai girma sarki ya samu wakilci, mai martaba sarki ya samu wakilci a wurin da makamantansu. Gidaje ne da gwamnatin tarayya ta gina guda 76 a ɓangaren farko, akwai ɓangare na biyu, akwai ɓangare na uku idan Allah Ta'ala ya sa lokaci kuma ya kai mu. Yanzu an gama na farko, shine phase 1, gidaje guda 76, a ciki akwai masu Gidaje masu ɗakuna uku uku, akwai masu ɗakuna biyu biyu, akwai masu ɗaki guda ɗaya, masu ɗaya na ga ƙwaya huɗu ne. Mafiya yawa dai masu ɗakuna guda uku uku da biyu biyu ne. An yi su don a riƙa sauwaƙa wa 'yan ƙasa wuraren zama. Ana so kuma a ci gaba da yin su ne, ya zama kaman wani policy, wani tsari ne na gwamnati. In an gama waɗannan, gwamnati za ta ba da discount ɗan farashi mai rahusa. In mutane suka mallaka, sai kuma a ƙara aiki da kuɗin, a ƙara kuɗi, a ƙara gina wani, a ƙara mallakarwa mutane. Ga duk wanda yake buƙata, ana yi ne ƙarƙashin Federal Ministry of Works and Housing.
Ma'ana ma'aikatar ayyuka da gidaje.
Ma'aikata ta ayyuka da gidaje. Mutum zai iya shiga website ɗinsu, zai ga bayanai ne yadda ake apply. Ga duk wanda ya je wajen, zai ga an kwatanta aiki mai nagarta, musamman kwalta da aka yi a wurin, road network da kuma wuta da aka samar da komai da komai. Kula ga wannan, wannan shine babban abin da shugaban ƙasa ya umarce ni na zo na kaddamar da wannan ayyuka, saboda daga an kaddamar sun shiga kasuwa kenan, mai buƙata cikin taimakon Allah sai yi ƙoƙari ya ga ya mallake su. So wannan shine dai kashin zuwa na din, wakilci ne na shugaban kasa kuma aiki ne na alkhairi da
To, daga aikace-aikacen da ka kara kake cewa wani irin aikace-aikace ne wanda za a iya cewa ita ma'aikatar ko hukumar da suke ƙarƙashin ma'aikatar ka suka gabatar wannan, kai kuma suka ci riba, kai amfani da shi zama riba kafa?
To, aikace-aikacen da na ƙara aiki kala biyu ne. Akwai aikin da kai na damarka a matsayinka na ɗan adam ko kuma daga aljihunka. To wannan ba da buƙatar wani accountability, tsakanina da Allah ne, ba sai na bayyana cewa ga aikin da na yi daga aljihuna ba, ko kuma wata dama da Allah ya bani a kashin kaina, ko da ko ba daga aljihuna ba ne. Akwai kuma ɓangare na biyu, shine aikin da ka kaddamar ƙarƙashin ma'aikatarka ko kuma cibiyoyin da ke ƙarƙashin ma'aikatarka, ko kuma kai aiki da damar da kake da shi wanda doka ta baka, ka jawo alkhairi zuwa ga al'ummanka. To akan wannan shi zan iya magana, saboda shi ya shiga cikin accountability, tunda matsayin da muke wakilci ne na al'umma, kuma aiki ne da ka je wurin Allah Ta'ala zai tambaye ka a kansa. Na biyu, al'ummar da kake wakilta ita ce jihar Gombe kololuwa. Kula ga wannan kuma suna tsammanin san waɗanne irin ayyuka kake na alkhairi don ka kawo musu wani alkhairi cikin wakilcin da kake. To wannan zan iya magana akai, amma na farko da ya shafi kai na tsaye, wannan ba zan yi, tsakanin mutum da Allah ne, ba bukatan bayyana shi. Allah din shi ya sani, kuma a wurinsa muke neman lada. A kamar na biyun, akwai ayyuka gaskiya da dama. Zan fara da na farko da aka gabatar, shine a Federal Teaching Hospital na Gombe. Muna da ayyuka da dama, wasu an kammala, kamar akwai samar da laptops haka ko kuma iPad. Wani na san na sha turowa ana aiki da su a asibiti ko ana rabarwa ma'aikata, ko na ƙarshe ƙarshen bayan nan mun turo kamar guda 100 da yan kai. Na biyu, akwai kuma automation na abubuwa da ake, wato ƙoƙarin mai da duka ayyukan asibitin ya koma ana yin sa ta yanar gizo. Wannan ma akwai guduma ta yi nisa. Na uku, akwai aikin da na sa ake musu a wurin na naira miliyan 500, shine Digital Economy Park. Shi ma aikin yanzu ya yi nisa. Wata cibiya ce da za a yi wacce take mai matuƙar muhimmanci wajen bunƙasa tattalin arziki. So wannan miliyan 500 gwamnati ta riga ta biya, kuma aiki ya yi nisa. Wannan su ne kaɗan daga ciki. Akwai wanda mun yi da ikon Allah a FCE Gombe kamar guda biyu, har ma an kaddamar da su. Mun yi ICT Park misali a jami'ar jihar Gombe, an gama har an kaddamar. Mun yi a Federal University Kashere, har an gama kuma an kaddamar. Mafiya yawan waɗannan ayyukan za ka ga kuɗin su bai gaza miliyan 300 ko abin da ya kama da haka. Kuma wannan kaɗan ne daga cikin su. A cikin sauran ƙananan hukumomi na faɗa Bajoga kamar Polytechnic ko College for Legal ko kuma Federal Polytechnic da take Billiri ko kuma makarantun da suke Kaltungo ko na Shango. A dukka waɗannan wuraren babu wuraren da bamu da ayyuka. In nace zan faɗi yawan ayyukan gaskiya, ai lokaci ba zai ba, don na san a cikin jihar Gombe mun yi ayyuka ko na gini ko na raba computers ko kuma na samar da center ba zai gaza guda 300 ba a yanzu waɗanda aka yi. So waɗanda na gabatar dai mafi muhimmanci yanzu a nan FCT Federal Teaching Hospital shine akwai wata dama da kamfanin MTN ya bayar. Suna da abin da suka kai MTN Foundation. MTN Foundation kamar wajen gidauniya ne. To suna da tsarin corporate social responsibility. Kashi 1 cikin ɗarin abubuwan da suke samu ana sa a wurin ne don a riƙa taimakawa. To suka zo waje na suke ce mun ga abin da suke da shi, me nake buƙata su yi? Nace gaskiya ni a kashin kaina bani da wata buƙata. Wannan abin da suka bar na dama, ina so su zo jihata, ɗaya kenan, Na biyu kuma su hada da jihar mai girma shugaban kasa ta Katsina, su je su yi wasu ayyuka a gaban farko. In an samu dama a na biyu kuma sai a kai su ga wasu wurare. To sai suka ba da dama, to sai aka saka jihar Gombe da kuma jihar Katsina da jihar Gombe. Yanzu shine muka zo, to a daidai time da muke magana sun kawo mun abun, sai kuma gashi shugaban asibitin Federal Teaching Hospital Gombe Abuja ya zo na, kuma ya zo ne da matsaloli na kuɗi. To yana zuwa sai ce to tun daga matsalar da ya kawo shikenan, wai kaya ya tsinke. Ai ba ma a gindin kaba ba, akan kaban ya tsinke. Ita kawai kaban tana buɗe ne ya tsinke, sai aka daure. To kawai sai na haɗa su. To shi kuma fitar da abubuwan da suke buƙata, suna buƙatar na'urori na musamman a cikin ɓangaren ENT, kula da kunne da hanci. Sannan suna buƙatar na'urori da shafi orthopedic wajen ɓangaren kula da kashi. Sannan kuma suna buƙatar wasu na'urori a ɓangaren da ya shafi ido again shi ma. To kula ga wannan sai muka zauna a ok, wannan na dental, na haƙori. Waɗannan guda uku sai suka fitar da irin na'urar da suke buƙata. Kamfanin MTN ya yi aiki da kuɗi mai yawa, har ƙasar Germany aka je aka siyo musu irin kaya da suke buƙata mai nagarta. Waɗannan na'urorin suna nan da yawa zuwa asibitin, kuma sabi ne, an kawo su masu nagarta. Kamar yanzu na kunne da ido, ina shiga wurin zan kaddamar a matsayin wakilin shugaban kasa, saboda wannan ma a babin ladabi na kaddamar a matsayin wakilinsa ne. Yana shiga wurin da naga irin na'urorin da suke cikin wannan wuri din, tambayan farko na ce muna da irin su a North East? Suka ce akwai a wasu wurare, amma duka ba su kai wannan inganci ba ko kusa. Wannan din masu nagarta ne matuƙa da gaske. Kuma wanda ya shafi na haƙori, na je na duba, na ga irin kayan da aka saka masu abun sha'awa. Na uku mun je ɓangare na orthopedic, na ga na'urorin da aka musu, kuma duka consultants da suke head of department na wuraren sun zaga da ni, sun yi cikakken bayani, an kaddamar. Wannan duka a ɓangaren minista, bisa ga provision na constitution na Nigeria na 1999, section 147, 148 da wasu relevant sections, shi a ka'ida wakili ne na al'ummar jiha. Ke sa dokar ta ce duk wata jiha a Najeriya sai an sa mata mafi kankanta minista ɗaya. So kula ga wannan, dole kowane minista ya sani kai kana wakiltar wata jiha ce, shi sa ka dora maka wannan nauyin a kanka. Don haka tun da na ji ban taɓa mantawa cewa a bisa ga provision na doka cewa dole an tilasta in wakilci Gombe ba ne, kuma haƙƙi ne na kowane minista ya gane cewa shi a constitution yana wakiltar wata jiha ce. Wasu jihohin ma sun samu gata da suke da ministocin da ya kai guda biyu, wani ma biyu ne za ka samu, kuma duka manya ne, babu kanana. So kula ga wannan shine na ga waɗannan irin ayyuka na alkhairi dole a kawo su. Ba a nan kaɗai ma, Malam Abdulkadir, ko hatta primary da ne na Pantami Primary School, alhamdulillah, an ji an musu computer center mai nagarta, an sa computer sabi kamar guda 80. Baya ga wannan akwai primary Airtel, su ma suka zo da irin wannan Airtel Foundation, wasu abubuwa da suke yi. Na ce musu bana buƙata. Daga cikin inda na ba su shawari shine in ce a zo a gyara Pantami Primary School. Sun zo sun gyara makarantar gaba ɗayanta, duk wani abin da ya lalace an gyara, an yi sabon fenti. Ala duk wanda ya je wajen zai sha'awa. Ga ɗalibai kaca-kaca, akalla na ga ɗalibi a yau, headmaster ya ce mun akwai ɗalibi 7,119 a makarantar, dukkaninsu cikin excitement da farin ciki, makarantar an mai da ita sabuwa kar. Wannan Airtel suka yi shi, ba mu kaddamar ba, nan gaba muke fatan an kammala komai. Kusan dai a yanzu an gama kashi 95 cikin 100 na komai da komai. Kawai abin da ake shine ana dan putting capacity building na na'urorin da ke wurin, da board na rubutu an kawo musu na zamani da ake aiki da marker na zamani, komai an hada. Don an kammala waɗannan, muna fatan za a sa rana su ma a kaddamar. So daman makarantar da na yi kenan. Sai kuma Government Science Secondary School Gombe, can ma akwai projects. Akwai wanda aka yi ICT center a wurin, mai kwamfuta ba zai gaza guda 100 ba a wurin. Sannan baya ga wannan, MTN Foundation sun yi borehole na musamman na ruwa da za a riƙa ba wa mutane duka ɗalibai a wurin. Sannan bayan haka akwai NCC, sannan sun ƙara zuwa sun mun gina Emerging Technology Center ƙarƙashin Universal Service Provision Fund. Ƙarƙashin NCC mun ƙara yin wani ICT center wanda yake mai girma, ana kuma yin borehole na ruwa. Waɗannan dai kawai kaɗan ne daga ciki.
Za mu ta yi sai mu cinye lokacin a wuri guda gabaki ɗaya. Mu koma abin da ya shafi ita wannan ma'aikata taka. Misali, kusan ayyuka na gwamnati sukan samu koma baya a duk lokacin da aka ce gwamnati ta tafi, wata ta zo. Kuma akwai shiri da ka fito da shi musamman na haɗa lambar ɗan ƙasa da SIM card na Kiran waya. Shin akwai wani tanadi da kai na musamman wanda zaka cewa ko da bayan kare wannan gwamnati ta kuta shugaban Muhammadu Buhari, wannan aiki, yunkurin da ka ɗauko domin a tabbatar musamman ma dai a magance matsalar tsaro a wannan ƙasar, ba a samu cewa shi ma ya shiga irin wannan an watsar da shi ba bayan kumbo?
To, wannan tambaya taka tana da matukar muhimmanci. Na farko, samar da namba na ɗan ƙasa da kuma hada alakarsa ko da SIM. Tambaya biyu, dukkaninsu ba mu muka fara ba ma. Gwamnatin baya suka fara, amma gaskiya ta Allah, tsoro da barazana ya sa wasu suka gagara yin abu. In ka ɗauki ta National Identity Management Commission, wanda shugaban ma'aikatar Injiniya Abdulaziz Aliyu ya rako ni zuwa Gombe, da shi muke tare yanzu haka. An samar da ma'aikatar 2007 ne da wannan manufa, yau shekara 15. Kaga shekara 15 ba ma wannan wurin. Kuma an yi ne don a tabbatar an samar da central database, national database, wato an samar da database na duk wani ɗan ƙasa, akwai dukkan bayanai a kansa, yaushe aka haife shi, me sunansa, kaza da kaza, komai nasa. Kuma duk wata ƙasa mai tsari a duk duniya, ba ƙasar da ba ta da wannan. Ba a taɓa gyara ƙasa ba database ba. Kuma al'amarin muhimmancinsa ba wai kawai tsaro ba ne fa. Database ɗin nan iya da muhimmanci a harkan ilimi, iya da muhimmanci a harkan kiwon lafiya, iya da muhimmanci akan national planning, tsare-tsare na ƙasa, iya da muhimmanci idan za a yi budget. In kuna da database da ta zama complete, babu wani abun da za a yi a ƙasa ba aiki da ita ba. A cikinta kawai za ka iya running abu ne ya fitar maka da shekarun kowa da kowa, musamman daga shekara 1 zuwa 5 mutum nawa ne a Najeriya, 5 zuwa 10 mutum nawa ne, daga 10 zuwa 20 mutum nawa ne, wanda suka haura 60 mutum nawa ne, idan za mu taimaka wa dattawa mu sani. So da duk wata ƙasa mai tsari a duniya tana da shi. In ka je UK, kamar Birtaniya, ba za ka yi aiki ba sai kana da national insurance number. In ka je Amurka, ba za su bar kai wani abu ba sai kana da social security number. In ka je Saudi Arabia, sai kana da kaman iqama number. In ka je Qatar, su Dubai, duk waɗannan ƙasashen da ka sani a duniya suna da shi. Duk yawan population na India, sai kana da Aadhaar number ka iya wani abu. Kowa sai an bashi.
Yawan su kusan mutum biliyan 1 da wani abu.
Biliyan 1 da miliyan 300 duk sun yi. So kula ga wannan, malam, wani abu ne da yake da muhimmancinsa, ba wai a tsaro kaɗai ba, a komai da komai sai an yi. Don haka kuskure ne a takaita kawai katin ɗan ƙasa zuwa ga tsaro. Tsaro ɗaya ne daga ciki, kuma na amince iya da matukar muhimmanci. Balma a dokar Najeriya, section 14 subsection 2 article B shine mafi girman haƙƙin hukuma. Amma bayan wannan, duk abin da za ka yi, in dai mai tsari ne kuma kana so ka tafi akan turba, ba abin da za ka yi kai nasara sai kana da wannan a ƙasa. Ke sa to lokacin mutane dama sun ƙi sa. Don haka kuma dokar ta ce daga lokacin an ba mutane ɗan takaitacce lokaci kowa ya yi. Kuma ba a nan kaɗai ba, dokar ta ce duk wanda zai yi passport sai yana da shi, duk wanda zai driver's license sai yana da shi, kai hatta katin INEC an ce sai da shi na zaɓe. Duk wanda yana cikin a rubuce a cikin dokar. Sannan kuma aka ce duk government services da za ka yi enjoying sai da shi, bi ma'ana ko asibiti za ka yi, ana sai ka gabatar da wannan nambar ɗan ƙasa. Amma sai aka yi dokar aka ajiye a gefe. Ni ko ɗabi'a ta, in dai ba a son a yi aiki da dokar, to kana sa wajen da za a ce a yi implementing, amma aka ce na yi, zan yi.
Sai an yi doka.
Maganar haɗa katin ɗan ƙasa da SIM an fara shi tun wajen 2011 zuwa 2012. Duk wanda ya ɗauko zai yi, masu laifi, mutanen banza, sai su yi ca ko su shirya kashe mutum ko su shirya masa barazana ko ɓatanci. Wallahi tun daga lokacin zuwa na zama minista a wurin, an yafi sau 10. Duk wanda ya zo kujera aka fara barazana, sai ajiye abun gefe, sai ya tafi abunsa. To ni kuma alhamdulillah, Allah ya ni bana irin shayin waɗannan abubuwa. Ran da na fara maganar dokar, ai a duniya ma har rediyo an shiga na BBC da biyu an ce a kashe ni, amma ya sa na juya da baya? Saboda me? Saboda ina da imanin raina a hannun Allah yake. Dan adam ba zai iya kara mun sakan ɗaya ba, dan adam ba zai iya rage mun ba. Alaƙa ta da Allah da fahimta ta da Allah shine babu mai rayarwa sai Allah, ba mai kashewa sai Allah. Allah ne yake rayarwa, shi yake ɗaukar rai, ɗan adam ba zai iya yi ba. Wannan bai sa na bari. Babu barazanar da a duniya ban gani ba akan wannan, babu irinta. Duk wata barazana akan kar a yi, wallahi na ganta. Babu. Aka yi gagara na biyu, aka zo aka ce a yaƙe ni, a mun ɓatanci. Babu sponsoring da ba a yi ba. An shigar da kuɗi biliyoyi don a yaƙe ni, a cutar da ni, a sa ma a ce a cire ni. To amma komai Allah ne yake yi. An yi an kuɗin ya ƙare, kuma ina zaune, kuma ina ci gaba da yin aikin, kuma ina nan akan bakata na za a ci gaba da yi. Da lokacin da muka ce ana ta ƙara ranar rufe layi, ranar rufe layi, ai wasu ma sun ce ba za a yi ba.
To amma kuma tausayi ne irin na mai girma shugaban kasa. In aka zo mutane suka ce ba su gama ba, a ƙara extension. In na gaya masa, ya ce to a je a yi extending. Kullum na rubuta sai ce me dalilin ce ranka da talaka sun ce ba su gama ba, ƙara lokaci, sai ya ce a yi. An ƙara lokaci sau 10. Na ƙarshe sai muka ga duk wuraren da ake enrolling din, mutane masu daina zuwa, in banda yaran da ke yin JAMB, kowa daina. To tunda ga wuraren nan an daina zuwa, kuma mun ƙara adadin su. Da a Najeriya inda ake bada namban nan waje 1,200 ne, amma zuwa na a yanzu da a Najeriya da a ƙasashen da 'yan Najeriya suke neman a yi, mun yi wuraren sama da guda 6,000 a ɗan takaitaccen lokacin da don a sauwaka mutane. So abin da ke so na maka shine cewa da kake tambaya akan in muka tafi wanda za su zo baya za su yi, abu na farko da zan gaya maka shine daman tsarin ma asalinsa ba mu muka fara ba. Yin dokar yin katin ɗan ƙasa an yi ta shekara da dama gabanin mu zo. Na haɗa da SIM ɗin nan an yi ta, amma tsoro ne ya hana a yi. Kuma idan ka shiga online za ka ga gabanin zuwan gwamnati na ma akwai time da aka yi ta sanarwar sai an yi, amma duk time da aka ɗauko saboda intimidation da ƙazafi da ɓatanci, saboda me? Saboda mutanen banza a duk duniya ba abin da suka tsana kamar gwamnati ta zo da wani tsarin da za a iya gane wanda ya laifi. Duk wanda bai so, dan fashi da makami bai so, dan ta'adda bai so, mai satan mutane bai so, mai tara hanya ya ƙwace kuɗi bai so, dan damfara bai so, duk wani mai laifi idan ka ce za ka yi wannan, to by implication ka tsokano faɗa da shi ne. Saboda me? Saboda yana ga wannan wani tsari ne da shi zai iya cutar da harkar da yake yi. Kuma kai aikin da aka baka amana ne, in ka ci amana Allah zai tambaye ka. So da haka dole ka yi haƙuri da duk tsangwaman da ke ciki ka yi. Mafi kankanta dai aikin da kai Allah ta'ala yana gani kuma zai saka maka a kansa. So ala ayi halin, abin nan da muke gaskiya, Malam Abdulkadir, ba na so jama'a su riƙa takaita shi akan tsaro kadai. A'a, duk wani abu da ake yi na ci gaba a duniya, wannan namban ɗan ƙasa iya da muhimmanci da shi ake. Na yi zama a Turai, a Burtaniya, ina da nawa national insurance number. Ba zai ka zauna a wurin su kai aiki baka da shi ba. Don haka ni ma na nemi namban na mallake ta, kuma da ita na yi rayuwa a can har na bar wurin. So da haka waɗannan al'amura insha Allah muna fatan saboda kyansu, ba ma fatan cewa za wani mutum zai iya tsaye da su.
Ma'ana kana ganin insha Allah dai cikin lokacin da ya rage wa ita wannan gwamnati taku, za ku yi ƙoƙarin ganin cewa an tabbatar cewa wannan abin ya fara aiki yadda ko da wani gwamnatin ta zo abu ba zai
To malam, duka dai kada ta shiga ciki ne sosai. Na farko, ita gwamnati ba akan mutane ba ne, akan ƙasa ce, ba akan ƙasa ba ne. Ko da akwai sabanin fati, yanzu wannan abubuwan da aka fara, gwamnatin da ke kai yau ba jam'iyyar ta ne ta yi gwamnatin da ta kawo dokar ba. National Identity Management Commission 2007 a kai shekara 15. Ai a lokacin ba gwamnatin da ke ci yanzu ba ita take kai ba, kuma ba fatin ta ke kai ba. So da ka kula ga wannan, in ana kuskure da riƙa takaita ci gaban ƙasa akan jam'iyya ko wane da wane, Allah ta'ala kaɗai ya san wane ne zai zauna akan kujera zuwa kaza. Mai iya watakila ajalin wani ma takaitacce ne a cikin mu. Kana ina iya rasuwa gobe, wani zai zo ya ci gaba da aikin aiko a gwamnatin ce kuma a jam'iyyar ce, amma kuma Allah zai kawo wani ya ci gaba, saboda ajalin nan na Allah ne ba na mutum ba. So da haka ba ma tunanin cewa wai abu mai amfani wani zai zo ya tsaye da shi. Ai ana yi ne ba don maslahar mutum ɗaya ko maslahar wata jam'iyya ba, ana yi ne don maslahar Najeriya da 'yan Najeriya.
To mai girma Prof.
Kuma baya da haka, in kana so abu kare lalace, a masa policy. Gwamnatocin baya, abinda muka fahimta, ba su yi wani policy ba da mu muka gani, amma mu a yanzu muna da revised national policy on SIM and NIN registration. In ka shiga online za ka yi downloading. Mu muka yi policy a 2020. By 2021 muka ga akwai bukatan a sake gyara wasu abubuwa, a ƙara improving, muka sake. Shugaban ƙasa ya kaddamar da shi a wata na Mai shekara ta 2021, shekara ɗaya da ya wuce. So da haka akwai policy. So duk abin da yake da policy aka yi, to an masa tsarin da ake fatan ba zai lalace ba.
To idan muka yi la'akari da kusan idan wawwatsuwar al'amura da ya shafi tattalin arziki irin na zamani, kusan a dukkanin shiyoyin siyasa guda shida da ake da su a ƙasar nan, wanda da mafi yawan al'umma ba san ma ita wannan ma'aikata, ba san wannan tsare-tsare ba.
In Allah ya yarda.
Shin wani irin hikimomi aka yi amfani da shi wurin ganin cewa irin waɗannan abu da suka shafi tattalin arziki zamani sun watsu a kusan dukkanin shiyoyin ƙasar nan? Wani irin za mu iya cewa, ba za mu ce su dabaru da, amma dai wani irin yunkuri ko wani irin abu ma'aikata ka ta yi har ta iya cimma irin wannan nasara?
To, Malam Abdulkadir, na farko dai an yi nasara, kullum nasara daga wurin Allah ne. Allah ta'ala yake ba da ita, ko muna gode masa cewa wannan nasarar da duka aka yi Allah ne ya ba da ita. Na biyu, Idan kana neman Allah ya taimake ka yi nasara kuma, zaka tashi ka yi yunkuri. Bisa ga ɗabi'ar mu da tsarin mu shine ba a ba mu amana mu kwanta mu yi bacci. Allah shine shaida, wannan aikin wani lokaci, Allah shine shaida, ba na bacci minti 60 a cikin awa 24 a kansa. Ba na bacci na minti 60. Waɗanda suke aiki da ni sun sani. Wani lokaci daga bayan na yi sallan isha na shiga gida, idan na fara aiki akan abubuwan da suka shafi ofis, ko da rintsa ba na yi sai an yi sallan asuba. Wani lokaci a sati daga sallan isha zuwa asuba ba na iya samun kwana ɗaya ko biyu da zan yi baccin ko da minti 60 ne a kai nake yi. Ba na yi. A wasu kwanakin na kan daɗe ban samu baccin awa 2 ba a cikin awa 24. Duk wanda ke aiki da ni zai shaida haka. Saboda kuma su ma ina hana su bacci. Zan tura wane kaza, sai dai suka yi complain sai in ce to a bar wane, wane kuma yayi shifting, kai ka kwanta, wane ka jira a kona aikin da ya shafi wannan, saboda a dare zan tura maka abu a cikin online na ce wane duba ka dawo da ni. So ina tura musu abu ƙarfe 1 na dare, 2 na dare, 3 na dare, ko wani lokaci wanda ya kama da haka. So da haka abin da na ɗauka shine cewa commitment ga aiki da fahimtar me za ka yi. Ina gode Allah, aikin nan da muke mun fahimce shi iya gwargwado a matsayin mu na almajirai. Shi muka karanta, digiri na na farko a kansa ne, digiri na na biyu a kansa ne, digiri na na biyu da na ƙara maimaita a kansa ne, digiri na na uku a kansa ne. Baya ga wannan, na yi courses da dama a duniya duka akan fasahar zamani. Na je jami'ar Cambridge na yi karatu a kansa, na je Oxford na yi karatu kan abin da ke da alaka da wannan, na je ni Harvard na yi wani abu da ke da alaka da wannan, Amurka, United States of America. Na yi karatu a MIT da kuma IDM, wani joint abu ne tsakanin jami'ar Amurka da ta Switzerland, duka kan abun da ya shafi fasahar zamani ko kuma jagorancin fasahar zamani ko management na fasahar zamani, in addition to wurare da dama wanda babu lokacin da zan manta zan ambace su. So kaga kenan idan kana abu da ilimi da fahimtarsa iya gwargwado a matsayinka na almajiri, ka fahimci me kake yi, don haka abu ne mai sauƙi. Don haka daga hawa kan kujerar, ba na zaton na yi abun da ya kai kwana 30 na gama tsarin dukkan abin da za a iya a wannan wurin, ba wai zuwa lokaci na ba, har zuwa 2030, abin da ya dace ma'aikatar ta yi.
Daga cikin wata ɗaya.
An gama yin policy da za a yi daga 20 2019 zuwa har 2030, duk akwai tsari. So da aka an riga an ɗora abun akan turba. Policyn nan kuma ba ɗaya biyu ba, bayan an yi babban mun yi wasu waɗanda za su taimaka wajen implementing babban, wajen zartar da shi. Akalla muna da sun kai guda 16 ko 17, duka na yi su a wannan lokacin. Kuma policyn nan ba wani consultant muke biya ba, mu muke zama mu rubuta su, mu kira stakeholders, mu yi meeting, a yi reviewing komai, a amince da yayi. Amma lokacin da na zo ministry, policy ɗaya na samu.
Gaba ɗaya.
Kwaya ɗaya gaba ɗaya. Kuma shi ma ɗayan da na samu ƙwaya ɗayan, wata gwamnati ne a South Korea ta ɗauki nauyi, aka zo aka yi shi akan e-government, ita ta biya aka yi shi. Amma wannan kuma da kanmu duka muka yi su. Kuma muna da akalla sun kai guda 17, kuma ba yi aka ji ba, kowanne ana kan zartar da shi, ana implementing ɗinsa. Na biyu, idan ka ɗauka kuma abubuwan da muka sassamar, yadda na yi taɓa ɗan projects a Gombe ɗaya, biyu, uku, babu wata jiha a duk Najeriya da bani da projects da ba a yi su ba, babu ita. Duk Najeriya babu ita. A kowace jiha a Najeriya muna da projects da dama, ko a arewa ne, ko a kudu ne, ko a wace jiha. Duk jihar da ka kira zan baka adadin projects da muka yi su, ko a jami'o'insu, ko a polytechnics ɗinsu, ko colleges of education ɗinsu, ko community centers ɗinsu, ko wani abin da ya kama da haka. Babu wata jiha a Najeriya da ba ni da projects masu dama a cikin wannan takaitaccen lokaci din. Don haka duka wannan kaga me hikimarsa, in al'amarin ya bunƙasa, to cikin taimakon Allah kuma zai zama amfaninsa ga kowa ga kowa ne. Akwai wanda ya taɓa zuwa ya same ni, wani amini na daga House of Reps, ɗan kudu ne ma, yana complain a jiharsa kaza. Na ce a kawo masa list. Da aka list din project da aka yi a jiharsa, abu ne ce sai ce mun, "Apologies sir, yi haƙuri, kai haƙuri." Da haƙuri ya bani ya tafi, saboda bai san akwai adadin irin waɗannan a cikin jihar ba.
To idan muka la'akari kusan da a baya kafin zuwanka, ana kallon musamman ita ma'aikatar sadarwa da wasu ma'aikatu da suke ƙarƙashin ita wannan ma'aikatar, kusan ana musu kallon kawai wuri ne na 'ya'yan wasu wanda suka isa. To amma yanzu da ka zo sai aka ga cewa ka buɗe wurin nan, har wasu ma suna ganin daga cikin manyan ƙasa suna ganin cewa ka ɗebo 'ya'yan da ba 'ya'yan kowa ba, yau ga su a Talakawa a ciki suna Shin menene ya baka wannan ƙwarin gwiwar haka yi wannan abu?
'Ya'yan talakawa ko? To ai mu ma 'ya'yan talakawan ne. To abin da ya ban ƙwarin gwiwa na farko tukuna, mu ma 'ya'yan talakawa ne. In ba irin President Muhammadu Buhari ba, Allah ta'ala ya taimake shi, ta ya za a yi almajiri iri na Malamin makaranta a jami'a, sannan kuma wanda yake ba wani wanda yake da wani ubangida a harkar siyasa ba, a ce ya zama minista. Ai kawai tsari irin nasa ne. Ya sanni sani na hakika tun daga 2001 zuwa yanzu, shekara 21, sani na hakika na kusanci. Kuma duk shaida ta alkhairi ya mun, yana kyautata mun zato. Shi ne a tunaninsa ya ɗauko ya sa ni. So tun da ya saka ni a matsayin ɗan talaka, to me dace na yi? Kuma kan da mata da 'ya'yan talakawa, ai amana ce. Akwai ran da nake masanci a ranka da mu fa 'yan talaka ne, sai ya ce to gara kai ɗan talaka ne. Ya ce to ni ban ma san babana ba. Ai ƙarshen ta kenan ko? Babana ya rasu, ba zan iya shaida shi ba, hotonsa kawai nake gani. Ai ƙarshe kenan. So kula ga wannan, ala ayi halin wannan shine. Alhamdulillahi, shi ya ɗauko ya samu. Na ce to gaskiya ni na san babana. Babana babban ɗan kasuwa ne a farkon tashinsa tun muna yara ƙanana. Ya duk wanda ya tashi a Gombe ya san yadda ake harkar sai da mashina a gidajenmu. Ana kawo su tifa tifa ana sauke su a garin nan, ana kawo su roka roka a sauke su. So amma duk da haka muna irga kanmu a cikin 'ya'yan talaka, musamman time da muka girma muka tashi, iyayenmu ƙarfi ya riga ya tafi. So da haka ba su wani abu da suke taɓukawa na kirki. Amma duk da haka ya ɗauko mu ya sa mu, wajibi ne mu ma mu tuna da 'ya'yan talaka. Kuma Allah shine shaida, ba kullum nake son faɗa ba, amma adadin jama'ar da aka sama wa aiki mafiya yawa 'yan Gombe da 'yan wasu wurare, 'ya'yan talaka, a manya-manyan ma'aikatan gwamnati, a cikin takaitaccen lokaci na kai sama da mutum 600. Ayyuka ana iya kawo CV mutum, Allah ya sa rabonsa ne. Ka san ba ka iya sai Allah ya sa da rabon mutum. To Allah ya sa rabonsa ne, wasu ma za a su samu aikin har ba su samu letter, ban taba ganin su ba, ban san iyayensu ba, ban san yan uwansu ba. Me dalili? Kuma Allah ya sa da rabo kuma sun cancanta. Duk wata ma'aikata zan iya baka misalan manya-manyan ma'aikatu guda 10 da 'ya'yan talaka, kuma duk na kai su. Ka ɗauka akwai a CBN daga Gombe, akwai wanda an kai su 'ya'yan talaka ne, wasu ban taba ganin su ba har yau. In ka ɗauki irin Petroleum Equalization Fund, PPRA, da yanzu aka haɗa su, akwai da dama da Allah ya taimaka an sama musu aiki a waɗannan wuraren, a yanzu suna yi. Duk wata babbar ma'aikata, National Port Authority, akwai waɗanda Allah ya taimaka an saba musu. Nigerian Communications Commission akwai su da dama. National Information Technology Development Agency akwai su da dama. Waɗannan kawai misalai na bayar 'yan kaɗan. Me dalili? Ai ba za mu wayi gari ko mu je mu manta da talakawan ba, wannan ba amana ba ce. Tunda mu aka mana aka ce ku zo mu, an yi ne don mu wakilci wasu al'umma. In muna da constituency, mu constituency mu ba na 'ya'yan manya ba ne, a'a, mu wakilan 'ya'yan talakawa ne. Haka ya dace ya zama.
To, Honorable Minister, idan muka la'akari da matsalolin da suke fuskantar wannan ƙasa, wannan a yanzu ana yawan kallon su, kusan abubuwa da dama suna addabar wannan ƙasa. Shin kana ganin Najeriya ta kai matsayin da za ta fara amfani da abin da shafi tauraron ɗan adam?
Satellite? Wanne a ciki?
Wanda misali irin kamar abin da shafi intanet, a ce mu da kan muke iya samar da shi a yi amfani da shi, ba wai sai dai a wanda a ce a kusan kamfanonin suna service provider yana waje, a ce mu muka kirkira kayan mu da kan muka samar da shi aka harba a Najeriya.
Kamfanin ya zama na Najeriya ko kuma yin na'urar?
Yin na'urar.
In kamfani ne, muna da kamfanin da ke da satellite a Najeriya. Ko ƙarƙashin kulawa ta akwai Nigerian Communication Satellite. Wannan satellite ne na gwamnatin tarayya.
Ma'ana satellite internet services ne ke magana.
Shi ma na internet services ne. A yanzu haka na internet services ne, kuma na gwamnatin tarayya ne, kuma yana ƙarƙashin kulawa ta, Nigerian Communication Satellite. Ko a lokacin da sojoji suke ta yaƙi a North East da yawa, time da aka kashe wayoyi a wurin na tsawon lokaci, wannan satellite din yake ba su broadband da internet a duk inda suke buƙata. Kusan kowane ɓangaren Najeriya, duk inda ba sabis, ko cikin jeji ne, in hukuma tana buƙata ko za su yi wani aiki na jami'an tsaro, muna iya samar musu da intanet a wurin da kake taɓa zaton ba zai samu ba. Duka waɗannan mai dalili? Saboda a taimaka musu gabatar da aikinsu. Wannan akwai shi. So in kuma kana magana akan kere-kere ne, a cikin taimakon Allah, shekaru da dama, ba wai Najeriya ba, an bar Afirka a baya. First Industrial Revolution ba ma ciki. Kasar da kawai ta yi nasara a ciki shine Birtaniya, nan ma a garin Manchester da Liverpool, don First Industrial Revolution is all about steam power ne. Second Industrial Revolution shi kuma an same shi, Ingila ta yi wuce gaba Birtaniya, sai wanda suka biyo bayanta akwai Belgium, akwai Germany, akwai France, sai America tana can bayan su. Shi kuma akan electricity, shine samar da wutar lantarki da mass production na abubuwa da kere-kere da ake bugawa da yawa a duniya. Sai Third Industrial Revolution, shine Birtaniya tana ciki, Amurka na ciki, Germany na ciki, France da ƙasashe da ɗan dama a Europe. Sai kuma aka samu new entries, shine Japan da Australia.
Duka wannan kaga ba wata kasa a Afirka. Yanzu an zo fourth industrial revolution akan abin da ya shafi emerging technologies kuma da virtual world, the creation of the virtual world. A third industrial revolution shine anan aka samar da internet, aka samar da world wide webs, duka na part of third industrial revolution, shi ma ICT ne. Fourth industrial revolution ma akan ICT ne, shine kuma aka samu new entries. To babu wani revolution a cikin guda hudun nan na technology da Afirka ta hoɓɓasa kamar wannan. Wannan na hudun ne tsakanin ƙasashen da suka ci gaba sosai da mu babu tazara sosai, saboda dukkan wani abun da suke yi, to za ga a Afirka akwai ƙasar da ke hoɓɓasa take yi. Yanzu duk abin da ya shafi kere-kere, muna da matasan da suke yi, kuma in suka gani muka je competition a duniya suna nasara. Ni misali, a 2019 na yi leading Nigerian team zuwa GITEX competition. Aka yi ƙasashe 100 kusan da 40 suka shiga. Waɗanda suka shigo cikin competition ɗin, 'yan takara mutum 700 da 'yan kai. Ɗan Najeriya ne daga jihar Katsina, shi na ɗaya a duniya akan abin da ya shafi artificial intelligence. Duka ne mai shine kere-keren. So da haka hakikatan basirar da fasahar mafiya yawan matasanmu suna da ita. Abin da suke rasawa shine wane ne zai riƙa nusar da su akan su zo masu haƙuri, masu ɗaukar abu a hankali, masu juriya wajen yi, kuma masu ɗauka cewa ba a nasara rana ɗaya, sai an yi ta yi, an yi ta yi, an yi ta yi ake nasara.
Dama wannan gabar ta so in tambaye kusan idan ka kalla kana bibiya, ko ni misali akwai matasa da dama da suke tuntuɓa ta. Yanzu misali akwai wani ɗan jihar Kano na sani ya ƙirƙiri wani na'ura ko wani software wanda zai iya haɗa dukkanin cibiyoyin ɗakunan karatu na Najeriya gabaki ɗaya da na jami'o'i gabaki ɗaya, wanda kusan kamar yadda muka magana shi shine irinsa na farko a Najeriya, wanda ɗalibi da yake Gombe yana neman littafi a jami'ar da take Owerri ko Enugu ko wani abu, kawai da ya shiga zai iya shiga library ya ga littattafan, wala Allah ko ya haya ko ya siya ko makamantan nan. Sannan yake gaya min cewa akwai kuma su kan suna da littattafai sun kai kusan sama da miliyan 10 za su ɗora sa irin wannan. Shin ire-iren wannan idan aka ci, ta yaya za su iya samun taimako daga wurin ma'aikata ka domin su bunƙasa wannan fasaha tasu?
Idan har fasahar ya zama da gaske akwai ta kuma mai muhimmanci ne, ba kawai akan takarda take ba, ko akan takarda ne, inda an yi conceptualizing idea mai kyau, muna admiring ko muna taimakawa. Akwai hanyoyi da dama da ake taimaka. Muna da entries. Misali yanzu in za a tafi kaman za a ba da grant, muna ba da grant, muna ba da seed fund, a baka kuɗi da zaka fara harkar bunƙasa fasahar zamani da kake aiki a kai. Amma mafiya yawa, saboda application yana yawa, mukan duba the best ne a fara gabatar da su, waɗanda hakikatan muna ga sun fahimci abun, kuma bisa ga dukkan alamu abun zai kai ga zuwa ga yin nasara cikin taimakon Allah. In mutum ya tashi yana da ita, zai iya rubuto mana takarda ga abun da ya yi. Za a yi setting technical team su ba shi dama ya zo ya gabatar da abun a gaya yake, a tabbatar da cewa wannan fikira ce da fasaha ce ta sani.
Turo mun abun.
Eh, to ba damuwa, sai a sa ya rubuta officially, a haɗa shi da any of my aides da ka sani, a kaya takardar, za a sa ya making presentation. In yayi ma'ana, ana taimaka matuƙa da gaske. An taimaka mutane ba wai ɗarurruka ba, dubbai a cikin ƙasa da shekara 3, dubbai a Najeriya.
To kusan kwanan nan sai aka ga wata cibiya a duniya wacce ake cewa World Summit Information Society ta naɗa ka a matsayin chairman na ita wannan. Shin iya me suka kalla ne?
To ai ban sani ba, ai ba zai ba, tunda shi wanda aka yi assessing ɗinsa aka ba shi matsayi, ai ba zai sani ba, wanda yin shi za a tambaya.
Amma me kake ganin ya ja har suka ga cewa dacewar ɗauki professor su bashi wannan matsayi ko wannan ƙungiya ta duniya gaba?
To Watakila sun kyautata mun zato ne, duk da matsayina na ɗan adam kuma wanda yake gajiyayye mai na kasu irin nasa, sun kyautata mun zato cewa abubuwan da na kaddamar akan aikin da nake a Najeriya ya burge su. Don haka suka rubuta a takarda cewa suna bibiyan ayyuka da nake a Najeriya da policies da aka samar da revolution da aka kawo da transformation a cikin digital economy sector. Waɗannan ababen ne ya sa suka ga bukatan a sani na shugabanta a 2022 ɗin nan. Don haka ana yi duk shekara za a saka wani da zai zo yi wannan shugabanci din. So ma'aikata ce, cibiya ce mai girma, don hatta International Telecommunication Union na ciki, wanda appointment letter ma sakatare general din shi ya rubu ya yi signing da hannunsa, wanda a ɓangaren mu wannan matsayi da yake kai kusan a duk duniya ana ga shi ne matsayi kusan na farko. A shi ya rubuto takardar kuma da kansa ya commending dina.
Ya yaba mini akan irin ayyuka na alkhairi da ake a Najeriya. A matuƙa da gaske suna bibiya, kuma abubuwan da na kawo ya ba su sha'awa matuƙa da gaske. Ba su ma taɓa ga irinsu an yi a Najeriya ba sai a wannan karan. Kuma a yanzu for the first time many African countries da mu suke koyi. Ba inda zan je taro da ministocin Afirka face sun zo suna tambayan da Allah irin abubuwan da kuke, a taimaka a yi sharing da mu. Duk policy da na gaya maka nan, ƙasar da baka zato Afirka za ta zo ta ce tana neman a taimaka mata, ga irin yadda muka yi za su fara. Yanzu wannan maganar NIN da SIM din da muka yi, ƙasa da suka fara. MD na Airtel na Najeriya yanzu shi ya zama MD na Afirka. Da kansa ya zai sabe ce, "Minista, ka tsarin da mu ya dame mu, maimakon ka haƙura sai zaman ƙasashen Afirka na koyi." Sai ga mataimakin shugaban ƙasan Ghana da kansa ya shiga talabijin ke cewa wannan tsarin su ma za su kawo shi a Ghana, kuma sun kawo shi. Sai ya ce Tanzania sun fara, ƙasa kaza sun fara. So duk abin da muka fara ba shi lokaci.
To, a gurguje, kusan za mu iya cewa kamar yadda na faɗa a shimfiɗa ta ne, za a iya cewa Najeriya tana gab da daina dogaro da abin da shafi al'amuran man fetur. Kusan tun lokacin da Allah ya baka wannan shugabancin, sai a ga kaman wata hikima da basira da ka fito ita ya sa ya zaburar da tattalin, musamman lokacin da aka shiga mashasharar tattalin arziki da abin da ya shafi COVID-19 ɗinnan da ya zo, kusan komai ya tsaya a duniya, amma sai a ga cewa abin da ya shafi har cibiyar sadarwa ba ta tsaya ba, ita ma ko ita ta taimaki tattalin arzikin Najeriya har ta fitar da shi da cikin kanyin da yake ciki. Shin wani irin hikima ce da taimakon Allah aka ba har aka samu wannan nasara?
To, yadda ka faɗa dai, taimakon Allah ne. A nan za mu bar shi cewa Allah ne ya taimaka aka yi. Abinda na ta faɗa tun farko shine shi ɗan adam effort ne nasa da ƙoƙari da jajircewa da zurfin tunani akan aiki, saboda yanzu gaba ɗaya leadership a duniya yana buƙatar abin da ake cewa critical thinking. Ana ma we call them cewa su ne soft skills: critical thinking, analytical thinking, collaborative thinking, creativity, innovation, project management, irin waɗannan complex problem solving. Waɗannan su ne abubuwan da yanzu a duniya in za ka yi zo da wani tsari ake so ka san su sani na hakika a duniya. In ka san su, cikin taimakon Allah za ka yi nasara. To, waɗannan irin abubuwa da muka zo ne muka yi study matsalar ƙasar, ko muka ga cewa President Muhammadu Buhari GCFR alkawarin da shi ne na diversification na economy. A da duk abin da ake a ƙasar nan ya dogara da oil and gas ne kawai, mai ne na fetur a nan arzikin yake. A yanzu gaba ɗayan ka ɗauki gross domestic product ɗinmu a tsawon lokaci da muka zo, mai ma bai kai kashi 10% ba. Mu yanzu a GDP, in ka ɗauki ICT sector kadai, banda digital services ba, shi kadai yana kai 17 to 18% na GDP, amma mai bai wuce 8 to 9%. Inda za ka hada da digital services, to za ka samu digital economy ya kai 40% da za ka hada da digital services, wanda kuma akwai su, amma duk ba a tara su a cikin GDP. Ana yi digital services, duk abin da ake online, hatta abubuwan da ake na fintech, duka digital services ne. Saboda me? Saboda internet din da broadband din da tsarin da aka fitar shine kashin baya. So kula duk wannan digital services ne. So kula ga wannan tsare-tsare, idan aka yi masu ma'ana kuma aka fahimci me za a yi kuma aka kyautata zuciya wajen yi, babu kokwanto Allah yana taimakawa wannan tsarin. Shi yasa yadda ka faɗa, shugaban ƙasa ya ta faɗa cewa hatta fitan mu a recession, mashasharan tattalin arzikin, wannan ICT sector namu cikin taimakon Allah ita ta yi playing principal role. In ka ɗauka ai developed countries wanda suka ci gaba sun ce ba za mu fita a recession ba sai ƙarshen 2021. To, a ƙarshen 2020 ma muka fita.
Na ga su kansu masana tattalin suna ta mamakin yadda aka yi Najeriya.
To, taimakon Allah ne. Waɗannan tsare-tsaren da aka yi ne, an yi su kuma daman aka yi su da fahimta, a cikin taimakon Allah za a yi nasara. Don haka a yanzu sector namu tana gaban oil and gas a contribution to tattalin arzikin Najeriya. Ba a gaba ba, a wasu lokuta mukan ninka oil and gas sau biyu ko sama da haka a cikin wata ɗaya na abubuwan da muke yi.
To, masu kallon mu da sauraron mu, ga wanda ke su bibiyan mu a dukkanin shafukan mu da kuma gidan talabijin da gidan rediyo, muna gabatar muku da tattauna ce ta musamman tare da Profesa Isa Ali Pantami, minista na ma'aikatar sadarwa da tattalin arziki na zamani, wanda kan muka karɓi bakuncinsa. Kuma wannan shirin na zuwa muku ne dukkanin gidajen rediyo da suke nan faɗin jihar Gombe. A gurguje za mu ba ku dama domin ku shigo ku dan bada taku gudunmuwar na dan takaicin lokaci zuwa ga lokacin namu. Na san akwai masu sauraron mu kusan a ko ina a faɗin duniya wanda suke sauraron mu a halin yanzu. To, za mu ba ku dama dai insha Allah ku shigo, in akwai wani tambaya ku yi wa shi professor a wannan gaba. Da haka kai tsaye yanzu bara mu tafi ga masu sauraron mu. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ali Abdulkadir, mai girma honorable minister, Allah ya saka da alkhairi da irin.
Wa yake kiran mu kuma daga ina ke kiran mu?
Kai tsaye kuna tare da Ismaila Mabo SMB daga jihar Lagos. Kuma Allah ya saka da alkhairi, musamman irin wayannan bayanai da aka yi na ƙarshe-ƙarshen nan. Amma shawara a nan, me zai sa, Honorable Minister, ba za a sami gudunmawa ta ɓangaren National Orientation Agency ba wajen wayar da al'umma, musamman irin wayannan tagomashi da tsari na aiki da wannan ma'aikata taka take samarwa, wanda zai taimaka wajen al'umma su san ga abubuwan da suke faruwa? Ɗaya kenan. Abu na biyu, korafi ne, watakila Progress Radio za ku yi haƙuri idan zan ambaci service provider, ba don in musu talla ba. Misali, a ɗan wannan tsuku za ka sai data, sai a yi kwana 2 ko kwana 1 bata hau ma ba. Idan kana da wani kuɗi da ka shiga cikin wani tsari na facility, akwai tsari na Talkmore, musamman irin su Airtel. To wannan kuɗin naka ka siya ne don ka yi kira, sai a ƙi baka datar, sai ka cinye wannan kuɗin a ɗan browsing. In ka samu 1,000, 2,000, 3,000, 5,000, to bai fi ka yi browsing da wannan Talkmore ɗin na minti 3 ba ko minti 5, an kwashe kuɗin. Wanda in kira ne za ka yi kwana 4 ko kwana 5 kana amfana da wannan, sai daga baya kuma kamar kwana 2 ko kwana 1 da wuni ɗaya sai a sako ma waccan data ɗin. Shin baya ka bai kamata a jawo hankalin mutanen nan a dinga yin abin da ya dace ba? Wannan shine ɗan tsokacin da zan yi akan kamfanin Airtel, domin za ka sai datan nan, za ka yi complain ka ce baka same ta ba, sai a ce an baka awa 24. Awa 24 nan za ta wuce.
To a takaita dai a gurguje saboda lokacin namu ya riga ya tafi.
Wannan dai ne ɗan korafin da Allah da Annabi, inda abin da Honorable Minister zai yi musamman akan wannan kamfani, to ya kamata a yi, domin gaskiya 'yan ƙasa suna samun matsala a wannan gabar. Allah ya biyar da minista gida lafiya, muna godiya ƙwarai kuwa.
Amin ya rab. To, assalamu alaikum warahmatullah. Dan uwa daga Lagos, mun gode. Na farko, shawari akan aiki da National Orientation Agency. A kai tsaye ba mu yin wani aiki da su wajen wayar da kai, amma muna da alaka mai kyau da National Orientation Agency, muna da alaka mai kyau da shugaban wurin, Dr. Garba Abari, kuma abubuwa da dama idan suka taso da ya zama akwai bukatan mu tuntube su ko su muna yi, amma mu yi aiki da su wajen watsa wannan labarin ba mu yi ba. Muna ganin cewa abubuwan da ake ai result din a ƙasa yake. Duk abin da na faɗan nan result ne a ƙasa, muka yi za a yi publishing, kowa sai ya je duba. Amma duk da ya ba da shawari, insha Allah za mu duba yiwuwan ganin idan suna da capacity da za su iya taimakawa wajen creating awareness din, insha Allah za a aiki da su. Na biyu, akan Airtel, ban san matsalar da ke faruwa ba, don duk da dai ina aikin asali ba nawa ba ne, amma nakan shiga cikin mutane suka kawo korafi na sa a bincika. Asali aikin Nigerian Communications Commission ne, ba aiki na ba ne. Ni matsayina supervisor ne kawai nasu. So da haka aikin su ne akwai matsala a kai complain gare su, akwai kuka ga NCC. Kuma na san NCC suna da layuka musamman da suka yi, yanzu har an umurtar su muka yi sun buɗe hatta cikin store, kana iya downloading, kana sauraron rediyon su, kuma kana iya reaching out to them ka faɗi damuwar da ta dame ka. Ina ba shawarin ya duba telephone numbers da NCC suka bayar, waɗanda suke usually free ne, da kuma podcast da suke da shi, ya isar da complaint ɗin ga wurin. In ya so, in ya samu matsala da su, ba su yi abin da ya dace ba, to anan sai ya dawo zuwa ga supervisor ya ce an cuce ni, na kai complaint wajen regulators kuma sun ƙi. To anan ne supervisor zai shiga. Amma sauran complaint ba ni da hurumin na shiga, ba haka dokar take ba. Amma tun da yanzu ya faɗa a nan, ina umurtar ma'aikata na da suke nan wurin, muna koma din a isar da complaint ɗinsa ga NCC. Amma nan gaban kana da matsala da kamfanin waya, ko Airtel ko MTN ko Glo ko G abin nan 9 Mobile ko any other company, ba minista ake nema ba, za ka nemi NCC ne. Inda kawai za ka da minista shine ka tura wa NCC kuma sun ƙi bin kadunka su kwato maka haƙƙinka, kuma ba su maka bayani gamsasshe na cewa kuskuren daga gare ka bane. To a nan sai ka kawo ƙaran NCC zuwa ga ministan da ke kula da su, don shine haƙƙin supervisor. Amma magana a an ɗebe mun data, an ɗauke mun credit, a service bai da kyau, wannan duk bai shafi minista ba, ya shafi NCC ne. Shi minista kawai supervisor ne. Kana da matsala, wanda ya dace bi kadunka bai yi ba, sai ka samu supervisor ka ce, "To ranka ne, na ka NCC." Don haka ka'ida ba za a kawo kamfanin waya complain wuri na ba, sai dai a kai wa NCC. In NCC ko ba ta yi daidai ba, sai a kawo karan NCC wuri na. Wannan shi ne tsari din kenan.
To, mu zama sauraron mu da kallon mu, za ku iya neman mu kai tsaye ta 08028111138 shine layin da ku kira ku ba mu ta ku gudunmuwar. Amma kafin mu daga, bara mu dan je mu dan mai da numfashi, kana da bisani sai mu dawo kuma a cikin dan mintuna da suka rage mana sai mu dan karasa daga wayoyin kai tsaye insha Allah. Kawai ki daga mun wayar ta nan. Ki daga wayar ta nan.
Ok, in daga
Eh, ta nan wurin kawai za ki daga a gurguje. To, barkanmu da dawowa a gurguje. Wa mai kiranmu na farko? Salamu alaikum. Ka ɗan daga murya ka, ba ma jinka sosai saboda minista ya ji ka.
Da farko muna gaishe da
Hello? Muna tare da kai, ka daga muryarka a gurguje, ba mu da lokaci.
Sunana Muhammad Sani, ina kiran ku daga karamar hukumar Kasuwan.
To, menene tambaya ka ga shi honorable minister?
Muna godiya ne, muna masa fata alkhairi.
To, minista ya gode, insha Allah kai ma yana yi maka.
To, Malam Muhammad Sani, Allah ya saka da alkhairi, na gode, a gaida iyalai da yan uwa.
Assalamu alaikum. Hello? Assalamu alaikum. To, layin namu na ta tusu kenan, watakila babu kyakkyawan network. Assalamu alaikum. To, kusan za mu iya can lokacin namu ya riga ya tafi ma da dole mu gintse shirin a halin yanzu duba ga lokacin da aka ɗiba wa filin. Mai girma minista, menene saƙonka ga al'ummar jihar Gombe, kusan zan ce al'ummar duniya ma da suke sauran mu a halin yanzu kai tsaye?
To, ka ce dai lokaci ya tafi, amma ina ga ba mu cika awa ɗayan ba ko?
Eh?
Ko an cika awa guda?
Eh, an cika dai.
To, ba damuwa, ina ga sako na riga na isar, babu wani sako sai sako na fatan alkhairi da kuma tunatar da mu da cewa matsaloli na al'umma da matsaloli na ƙasa, mu riƙa ɗauka cewa kowa cikin mu iya da gudumawar da zai bayar wajen magance su. Ci gaban ƙasa idan ana maganarsa, kowa a cikin ƙasa iya da gudumawar da zai bayar. Mafi ƙanƙanta shi ne gudumawa ta addu'a, fatan alkhairi da kuma ba da shawari bisa ga abun da mutum yake da ilimi na hakika akan haka abun yake. Kar mu ɗauka cewa gyaruwar ƙasarmu ko gyaruwan jiharmu ko gyaruwan ƙaramar hukumarmu ko gyaruwan anguwarmu akan mutum ɗaya ko biyu ne. A'a, kowa a cikin mu iya da gudumawar da zai bayar wajen gyaruwa na al'umma. Na biyu, ina tunatar da mu cewa akwai opportunities, damammaki da yawa yanzu a duniya ga mutanen da suke da skills.
Ƙwarewa.
Suke da Ƙwarewa ta hakika, ba wai ƙwarewa ta certificate ba, ƙwarewa ta hakika da hannunsu.
ƙwarewa. Wani wannan me yasa kusan duk lokacin da gabar zance ta zo kake ƙara ƙarfafa misali ƙwarewa, duk da zaka iya cewa ba wai ba a buƙatar certificate ɗin ba, Amma sai ka ƙwarewa.
Ni ma ina da su da yawa ai ko. Kamar yadda na faɗa cikin magana. Saboda ƙwarewar yanzu ita ake kula da ita a duniya, ba shahada certificate ɗin ba, ana damuwa da ƙwarewarka. Saboda wani iya da certificate, in ka ɗauke shi ya maka aikin certificate ɗin ba zai iya yi ba. Wani zai iya karanta mass communication, in ya zo nan wuri in ba a yi sa'a ba sai ya kawo maka digiri. Sai ka samu wani wanda ya bar aikin a sakandare ya zo ya koyi aikin anan ya fi shi iyawa. Saboda me? Kuma aikin nan ba takardar yake so ba, abin da yake buƙata mai shine ƙwarewa. Ƙwarewan ya fi muhimmanci akan takardar. Amma aka samu takardar kuma aka samu ƙwarewan, biyu sun haɗu, to shikenan an yi nasara. Shi yasa babbar matsalar da muke da ita a Najeriya a yanzu, nakan yawaita faɗa, muna da matsala ta unemployment, amma ba ita kaɗai ba ce. Mafi munin matsala ita ce unemployability. Unemployability is our major challenge in Nigeria. Unemployability na farko shi da akwai wanda suna karatu su kammala su samu takardan sun gama makaranta, in aka ɗauke su aikin da suka kammala ba sa iya yin wannan aiki din. Sai kaga kamfani ne daga China shi yake zuwa yake manyan ayyuka. Za mu shiga meeting na Federal Executive Council mu matsa cewa sai an ɗauki kamfani a Najeriya. Sau da dama in muka matsa din aka ba wa kamfanin an yi aikin sai mu ji kunya. A wurare kaɗan ne ake matsawan kaga an ɗauka ɗin kuma kamfanin ya cire ku a kunya. In aka ɗauki kamfanin lokaci ɗan Najeriya ne, sai ga waɗanda zai kawo su aikin sai an ɗauko wasu daga wata ƙasar zo sun yi aikin, ba wai 'yan ƙasar taku suke yi ba. Kuma 'yan ƙasar taku courses da ake aikin akwai su a makarantunku, kuma ana karanta su kuma ana gamawa, amma wanda ya gama ɗin ba zai iya ba. Sai ka samu mutum ya karanta engineering, Ko computer science, in ya tafi ma'aikata kawai sai koma administrative aiki. Saboda me? Saboda theory kawai ya koya. When it comes to practice ko iya abu da hannun, bai iya ba. So da haka in ya zo sai ya zama kawai administrative staff, kamar wanda ya karanta business admin. Ka je ka tambayi wanda suke aiki a NNPC, a CBN suke aiki, NCC suke aiki, waje kaza, za ka sha mamaki ka ga mutum ya karanta engineering, amma in ya zo ba zai yin aikin ba. Kuma ga takardar, sai ka ganta, wani ma gama da first class, wani ya gama da second class ba, amma aikin ba zai yi ba. So bisa ga experience da muka samu a duniya inda ake ci gaba, ba fa a Najeriya ba, shugaban kasan Amurka da ya sauka, Donald Trump, a cikin watan June 2020 ya yi signing executive order cewa in za a ɗauki ma'aikata a ƙasar, a riƙa ba da muhimmanci akan ƙwarewa fiye da certificate. Ƙwarewar mutum ita za a damu da ita, ba takardar ya gama makaranta ba, ƙwarewar da ya iya. Don haka yanzu doka ce a Amurka, ƙwarewan ka fi muhimmanci akan
Ma'ana dai muna sa ran watakila a Najeriya ma dai za a
To gaskiya mu a wuraren mu mun fara wannan tsarin a yanzu. In ka kware, ko ba ka da certificate, in ka kware, za mu ga wata hanyar da za a sama maka ka ci abinci da kuma za ka gode Allah a kanta, matukar akwai kwarewan, ko da ko baka da takarda. Saboda akwai jama'a da ba su taɓa makaranta ba, amma Allah ba su fasaha da basira da kwarewa a wata harka da muke bukata. Ba za mu hana su damar su zo su ba da gudumawa ba, sai mu ba su.
To masu kallon mu da sauraron mu, dole nan za mu ja linzamu wannan shirin. Honorable Minista Professor Isa Ali Pantami, muna godiya ƙwarai da gaske da ka ba mu lokaci muka shigo muka tattauna da kai kusan a kwaracicin lokaci da kuma Allah ya sa da aka shigo din aka ba mu gudu. Muna fatan in Allah ya sa wata gabar ta zo muka sake nema, za a zo a sake ilmantar da al'umma.
To Allah ya saka da alkhairi. Ma ina godiya da waɗannan kafofin sadarwa da zan ce na talabijin da rediyo da makamantansu guda bakwai a jihar Gombe da suka ba da dama na wannan hira. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya taimake su akan daidai, ya kuma ci gaba da ba su ikon ci gaba da waɗannan ayyuka da alkhairi da suke yi. Yan uwa na jihar Gombe duka, ina godiya da aka ɗauki lokaci mai tsawo aka saurare ni na gana da ku. Wannan mutuntawa ne mutum ya zauna ya saurare ka. Na gode, na gode, na gode. Allah ta'ala ya ba mu nasara.
To masu kallon mu da sauraron mu, zan za mu ja ragama wannan shirin kuma a madadin hukumomin waɗannan kafafen yaɗa labarai gabaki ɗaya, kama daga nan gidan rediyo na Progress Radio and Television International da kuma gidajen rediyo gabaki ɗayansu, Amana Radio, Vision FM, Abu Joel, GMC da suka haɗa mu. Muna godiya ƙwarai da gaske a madadin hukumar wannan gidajen rediyo gabaki ɗaya. Na kwa kullum nake shirin shirin nake gabatar, Abdulkadir Ali Show, ke cewa mu kwana lafiya. Allah ya sada mu da alkhairi kuma a wani sabon shirin.